Aure ana so a shiga aure da basira da wayewan me za a shiga a yi. Kamar yadda za mu zo mu nemo a gane hakkin mace akan mijinta da hakkin namiji akan matarsa. Kafin auren akwai shirci. Yanzu da fitina ya yi yawa, farko dai ana so a samu albarka, a dan sauƙaƙa taklifa na sadaki. Sadaki kar wuce gona da iri wanda zai sa kasan auren. Yadda ake daura ma masu aure wani wuri, kama nan kasan ku a nan yanzu, wajen kama wajen da za a yi biki ma riyal 40,000 ko 50,000.
100, malam.
To ni da abin da
A yanzu ya shige, ya yi hakarin haka, malam, riyal 100.
Riyal
100,000 a dare ɗaya.
To kagin a can kusan miliyan 3 kenan.
Miliyan 10, kusan miliyan 10.
A sai fa kuke mangana, muna mangana na miliyan na naira. Walima kawai a kashe miliyan 3 ko miliyan 5. Kaga Ɗakin da za a yi Walima.
Ba walima ba ne, ɗakin da za a yi walima. Ba wai zan ci abincin da za a ci ba, ɗakin kawai.
To kaga a nan wurin za a cuci al'umma da yawa, ba za su yi auren ba. Shi suka je mace da take da masai, yayin da za ta yi aure shi ta manta da addini, ta manta da komai, ta kwashe-kwashe, saboda ta mace ba ta yi a je bikinta a ganta jagar-jagar, komai tana da addini, shi ka ganta kauce hanya. Kuma yarinya warata ta a sa ta abin da ba ta fita ba. Taklifa a kafa shirci, taklifa cikin aure ba shi da kyau. Kagan nan wurin abun da kuke cewa da mu riyal 40 muka gani, to mutum kadare na a karɓa albashi. Albashi a nan wani na karbo riyal 3,000, wani 2,000, wani 1,500. Yaushe zai tara wannan kuɗi ya biki? Shi saka ke gan mutane na kwana mutum kai shekara 40 bai aure ba, bai aure ba. Ina daga cikin abin da ke jan ficinan matasa da ficinan abin da ya tafi mata. Kuma muna mangana ne maza da matan baki ɗaya, zancen taklifa kan zance aure. To gida ko wannan alama, mace tana son aure, amma an dori nauyin da ya kamata shi an ya ɗauka shi a ɗora ma iyaye. Domin namiji wajen maskuni nasa ne, ciyarwa nasa ne. To amma mace za a kai ta gidan mijin, sha ce ubai kujera yi gado, wasu gadon ma sha ce daga Dubai, daga Dubai. To ranar biki kuma shi ga an je an kama waje a da kuma kiɗa wanda za a kashe miliyan 1, miliyan 2. To irge waɗannan ikan sa yara su rasa aure, wani shara bai yarda da shi ba. A ringa sassautawa wajen tabziri, kuma Allah ya ba ku kuɗi, ba wurin za a kashe ba na wannan. Babu shakka biki ana sa yi walima a nuna farin ciki, amma a daina wuce gona da iri. Ina daga cikin sharshin da mutum ya kafa shirci cewa shan yi kaza, shan kama otal kaza, wannan shirci ma an Allah biha musultan. Akwai shirci kuma da za a kafa na wajen aure. Shirci mutum zai daura aure, wanda ku malamin fuka kuna ce ni kai tafwid. Mutum ne ina da basuka, ina da gonaki, ina da abubuwa, kuma ina sai aure. Zai iya ce a daura mun aure, amma a kafa mu shirci watan 7, watan 8 zan biya, wanda fuka sun ce ni kai tafwid. Daga baya ba da kuɗin sha daura aure, daga baya ya cika alkawarin, daga baya ya cika wannan alkawarin, ba laifi. Haka ne mace ta kafa maka shirci, in ta gama tana karatu, in an yi auren a taimake ta ta karasa, to za a iya wannan shircin. Amma da shirci kar lokacin kuma abin da ta nemi shircin ta saba su na aikin banza. No, an kama ta da take fita ba daidai ba, to miji zai iya hana. Amma ba kama ta da wani aikin banza ba, dole namiji bare cika wannan shircin.